Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai girma yana cewa akwai a cikin mutane wanda maganarsa tana baka sha'awa a wannan rayuwa ta duniya, har ma yana yi wa Allah rantsuwa akan abin da yake cikin zuciyarsa, alhalin mutum ne mai yawan jayayya mai tsananin husuma. Idan ya juya baya zai yi ta yawo a bayan ƙasa domin ya yi ɓarna a cikinta, ya lalata amfanin gona, ya lalata dabbobi, ya lalata rayuka. Allah ku baya son ɓarna. ‘Yan uwa musulmi, lalle idan muka duba rayuwarmu ta yau, muka ga abin da yake kaiwa ya komo a gaban idanmu, za mu ga abubuwa na baƙanta rai masu yawa suna ta faruwa. Za mu ga al'amura na ɓacin rai suna ta aukuwa. Za mu ga yadda abubuwa suke ta canzawa, mummunar canzawa. Za mu ga yadda suke bibiyar juna, wannan yana tafi, wannan yana bin sa a baya. Al'amarin da ya bar masu hankali cikin ɗimuwa, ya bar su cikin rikicewa, aka rasa ina mafita, ina za a kama. Ana ganin yadda jirgin tafiyar wannan rayuwa yake tafiya da mu, amma fa zuwa ga halaka, zuwa ga ƙarewa, zuwa ga lalacewa. Masu hankali suna kallo, amma ba su da ikon da za su tsayar da wannan tafiya ko su canza mata alƙibla. Hakika idan muka dubi rayuwarmu a yau, za mu ga da dama daga cikin mutane sun koma namun daji masu farauta, sun koma namun daji masu mugunta. Ba abin da suke ƙoƙari illa su ga sun kawo ɓarna, sun lalata amfanin gona, sun lalata ainihin amfanin ɗan adam, sun lalata rayuwa. Kullum suna yaɗa ɓarna a bayan ƙasa ta yadda hankalin ɗan adam ma ba zai iya surantawa ba. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha. Idan ya juya baya, to zai yi ta yawo a bayan ƙasa ba don komai ba don ya yaɗa ɓarna a cikinta, sannan ya lalata amfanin gona, ya lalata dabbobi, ya lalata rayuka. Wannan ɗan adam da ya koma ya rikide ya zama dabba, an wayi gari baya waiwayawa dama ko hagu don ya saurari mai kiransa, mai masa gargaɗi akan cewa abin da yake yi na ɓarna ya dakata ya bari haka nan. Allah yana cewa lalle sharrin mafi sharrin dabbobi a gurin Allah su ne waɗanda suke kura mai bebaye, ba su da hankali. Allah yana cewa ko da za ka kirawo su zuwa ga shiriya ba sa sauraron ka, za ka gansu da idanu ƙuru-ƙuru suna kallon ka amma ba sa gani na basira. Allah yana cewa idan ka kirawo su ma ba za su ji ba, ba za su ji kiranku ba, kuma ko da ma za su ji kiran naku ba za su ansa ba. Ya ku bayin Allah, ina wannan rayuwa ta dosa da mu, wace makoma muka nufa? Shin masu hankali a cikinmu sun farka, sun ga irin wawa keken ramin halaka da muke fadawa, ko kuwa ana nan ana ta bacci mai nauyi, ba a san abin da yake gudana a wannan rayuwa tamu ta yau da gobe ba? Ko kuwa mun koma kamar matattu, ba ma sanin abin da yake gudana a bayan ƙasa? Allah yana cewa masu rai da matattu ba za su taɓa zama daidai ba. Allah ne yake jiyar da wanda ya ga dama, kai ba za ka iya jiyar da waɗanda suke cikin kaburra ba. Bayan Allah, al'amura suna ta taɓarɓarewa, suna ta lalacewa, daga mummuna zuwa ga mafi muni, daga wannan fitina sai wannan, daga wannan sharrin sai wannan, daga wannan ɓarnar sai wannan. Shin waɗanda suke da madafan iko a hannunsu da waɗanda suke da faɗa a ji, shin suna tunani, suna ƙara zama su yi tunani, tunani na tanutsu akan abubuwan da suka jefa mu cikin wannan rayuwa mai ban tsoro?
suke jefa mu cikin wannan halaka ta tashin hankali? Suna tunani akan abubuwan da su ne sabubba na haƙiƙa waɗanda suka haifar mana da irin wannan taɓarɓarewar rayuwa? Shin suna ɗora hannayensu akan faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, zaharar fasadu fil barri wal bahr, barna fa ta bayyana a ruwa ta kuma bayyana akan tudu, bima kasabat aidin nas, saboda abinda mutane suka aikata da hannayensu, domin Allah ya ɗanɗana musu shashin abinda suka aikata? Shin suna da ilimi, ilimi na haƙiƙa dangane da cewa Allah subhanahu wata'ala la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun, cewa Allah baya cutar da mutane, baya zalunta su da komai, sai dai mutane su zalunci kawunan su? Shin sun fahimci faɗar Allah da yake cewa inna Allah lam yaku mughayyiran zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, cewa Allah baya canza wa mutane ni'imar da ya ni'imta su da ita har sai sun canza su da kansu? Shin sun fahimci haka? A kullum safiyar Allah, kafofin watsa labarai da jaridu da dandalin sadarwa suna ta yaɗa labarurruka ne masu tashin hankali, masu tayar da hankali, waɗanda suke sa zukata suna tsatsagewa, idanuwa suna kwararar da hawaye, masu kuka suna kuka. Ko dai a wayi gari da jin labarin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da za su farwa mutane ba su ji ba, ba su gani ba, su kashe su, su kwararar da jinannakinsu masu tsarki, su ƙona dukiyoyinsu, su ƙona dukiyoyin gwamnati. Ko a ba mu labarin an sace wasu mutane waɗanda suke kan hanyarsu suna neman arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta musu, an sace su, an azabtar da su, an jefa rayuwarsu cikin haɗari da halaka don ana neman a samu kuɗin fansa. Ko mu ji labarin wasu ƙauyuka da aka kai wa hari da makami, aka rusa waɗannan ƙauyukan, aka ƙona su, aka karkashe yara ƙanana da mata da tsofaffi da waɗanda suke marasa galihu ba tare da sun yi wani laifi ba ko sun yi wani zunubi. Ake korar al'umma mai yawa daga gidaddajinsu, a raba su da gonakinsu. Sannan bayan awa 1 ko awa 2 sai kuma ka ji labarin wasu da suka sace ta ‘yan yara a makarantunsu ko suka sace ‘yan mata daga makarantunsu. Wasu ma ka ji labarin an yi musu faɗe, an ci mutuncinsu, an ci zarafinsu. Ana nan kuma sai kuma ka ji labarin wata fitinar ita kuma ta kunno kai, ka ji labarin wani ɗan ta'adda mai ƙeƙasashen zuciya wanda zuciyarsa bata san rahama ba, ya sace wata ‘yar yarinya ‘yar ƙarama da bata ji ba, bata gani ba, bata san komai ba a rayuwa, tana masa kallon ubanta, tana masa kallon uwarta, tana kallonsa cewa ba zai cutar da ita ba kamar yadda take kallon magen gidansu. Tana kama ta, tana sa ta a jikinta a ganinta cewa ba za ta cuce ta ba. Haka take kallon wannan kyarkeci mugu mai ƙeƙasashen zuciya, ba ta san cewa kura ce da fatar akuya ba. Saboda haka ta karkata zuwa gare shi da zuciyarta, ta miƙa kanta zuwa gare shi, tana masa murmushi, tana ce masa ankul. A daidai lokacin shi kuma zai sace ta don ya je ya ba ta guba ta kashe ta, sannan ya daddatsa jikinta, ya daddatsa gangar jikinta gunduwa gunduwa don ya binne ta. Sannan ya nemi ‘yan uwanta da danginta cewa su ba shi kuɗin fansa don su karɓi ‘yarsu. Su ba shi kuɗin fansa suna zaton cewa za su fanci rayuwar ‘yarsu, ba su san cewa suna ainihin biyan mahaucin da ya yi da yanka ‘yarsu ba ne. Lalle wannan shi ne labarin wani ‘yar ƙaramar yarinya Hanifa Abubakar, wacce rayuwarta ta tafi Ta hanyar cin amana, ta hanyar ha'inci, ta hanyar rashin gaskiya. Wala haula wala quwwata illa billah. Bayan Allah, lokaci bai yi ba da za mu koma mu fahimci sunnar Allah a wannan rayuwar, mu fahimci sunnar Allah a cikin halittunsa, mu fahimci sunnar Allah a cikin rayuwar ɗan adam. A lokaci bai yi ba da za mu fahimci cewa dukkan musibin da suke auka mana saboda abin da muka jawo wa kawunanmu ne, abin da muka aikata da kanmu ne. Allah baya zaluntar kowa. Lokaci bai yi ba da za mu tashi tsaye mu ga cewa dukkan gidajen da ake barna, ake fitsara sun dakata. Lokaci bai yi ba da za mu tsayar da tsiraici da fitsara da rashin kunya da shigar banza ta 'yan mata da matan aure. Lokaci bai yi ba da za mu dakatar da gidajen giya da gidajen sai da ƙwayoyin maye da gidajen zinace-zinace da karuwanci. Lokaci bai yi ba da za mu tashi mu yaƙi waɗannan abubuwa ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Shin lokaci bai yi ba da za mu shigar da addini da kyakkyawar tarbiyya a makarantunmu, makarantunmu na ƙasa da na sama, makarantun firamare da makarantun gaba da firamare da makarantunmu na gaba da sakandare, har zuwa jami'o'inmu da sauran duka matakan ilimi? Lokaci bai yi ba da za mu shigar da tarbiyya ta ƙwarai, tarbiyya ta addinin musulunci? Shin lokaci bai yi ba da za mu fahimci cewa addu'a ita kaɗai ba tare da kyawawan ayyuka ba, ba za su ishe mu ba? Dole sai mun haɗa da kyawawan ayyuka, dole sai mun haɗa da barin laifuffuka, dole sai mun haɗa da yaƙar miyagun laifuffuka da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Ba mu ji taɓa jin faɗar a ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba da yake gaya mana cewa, na rantse da wanda raina yake hannunsa, lalle tabbas ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu ku hana mummuna, ko kuma ba da jimawa ba Allah subhanahu wata'ala ya aiko muku da wata uquba, sannan ku yi ta addu'a ba zai ansa muku ba. Da dama shugabanninmu abin da suka sani shine kawai addu'a, amma ba su san su yaƙi fasadi ba, ba su san su yaƙi ɓarna ba, ba su san cewa ita addu'a ana yin ta ne tare da aiki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana a tsakiyar fagen daga, sahabbai sun ja daga sun yi ɗamara, sannan yake ɗaga hannu yana addu'a Allah ya ba su nasara. Amma a ci gaba da abin da ake yi na tsokanar Allah, na ainihin jefa matasa cikin rayuwar fitsaranci, rayuwar daba, rayuwar ta'addanci, da koya musu rashin kunya, da koya musu saɓan Allah ƙarara a kafofin watsa labaranmu, sannan a daidai kuma lokacin ba mu dakatar da wannan ba, ba mu yi ƙoƙarin gyara wannan ba, kuma sannan mu tsaya mu ce kawai addu'a ce mafita. Na'am, addu'a makamin mumini ce, amma mumini wanda ya yi imani da Allah kuma ya tsaya akan dokokinsa. Dole ne mu koma mu haɗa addu'ar mu da kyawawan ayyuka da tsayawa da yaƙar ɓarna. Mu duba mu ga yadda yanzu ɓarnar ta samun gata. Ɓarnar ta wuce sai ka je ka neme ta inda take, za ta zo ta same ka har tsakiyar ɗakinka. A ɗauko fitsararrun yara marasa tarbiyya waɗanda suka fitsare ƙafafuwansu, suka lalata rayuwarsu da al'adarsu, su ake nuna wa ‘ya'yanmu da matanmu, maza da mata da ‘yan mata, ana nuna musu ga waɗanda suka samu rayuwa mai kyau suka zama shahararru, kuma ‘ya'yanku ya kamata su zama haka. An ɗaure ma irin wannan abin fasadi, irin wannan fasadi gindi. Ashe lokaci bai yi ba da za mu fahimci cewa dole ne a fito a haɗa hannu da ƙarfi, to a haɗa ƙarfe da ƙarfi a yaɗu a yaƙi wannan ɓarna. Ta haka ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo mana taimakonsa, zai kawo mana tanyinsa. Ta haka ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai amshi addu'anmu. Amma idan za mu ga ɓarna ba za mu yi inkarinta ba, ba za mu yaƙe ta ba, to babu shakka la'anar Allah ce za ta sauka a kanmu. Allah ka kiyashe mu. Allah ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ce Allah an ci banu Isra'ila a bisa harshen Annabi Dawud da Isa ɗan Maryam. Allah ce haka kuwa ya faru saboda abin da suka kasance suna yi na saɓan Allah da kuma ƙetare iyakokin Allah da suka kasance suna yi. Sun kasance ba sa hana junansu wani mummunan aiki da suka aikata. Allah ce tir da abin da suke aikatawa. Abin da ya samu banu Isra'ila, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa malamansu sun kasance suna ganin abin da suke yi ba daidai ba, sukan hana su, amma kuma gobe baya hana su ci gaba da zama da masu laifin, su ci abinci da su, su sha da su, su haɗu su yi dariya ba tare da wannan ya dame su ba. Babu shakka in muna son gyara, to dole halaye da ɗabi'u su gyaru. Wannan da ya irin wannan mummunan aiki a fa cikin malamai yake, waɗanda aka yadda da su, aka amince da su, aka danƙa musu amanar ‘ya'yanmu domin su koyar da su karatu, domin su ba su tarbiyya. To ire-irensa suna nan, suna nan da dama. Saboda me? Saboda ita tarbiyar ba a ɗauke ta wani jigo ba a cikin harkar ilimi. Harkar ilimi dole sai da tarbiya. Mai tarbiya, wanda ya samu tarbiya, shine zai ba wa ɗanka ilimi nagari. Amma a haka makarantunmu a yau fayo suke, ba tarbiya aka damu da ita ba. Yaranmu ya za su ci jarabawa? Saboda haka ya yi karatun, ya zama ya dawo ya zama malami, amma zuciyarsa a ƙeƙashe, a bushe, saboda bai samu kyakkyawar tarbiya ba. Waɗanda za su yi karatu a hannunsa, ina kake zaton za su samu wata kyakkyawar tarbiya? Faqidu shay'i la yu'ti. Wanda ba shi da abu bai ba wani, dole sai ya mallaka sannan ya iya baiwa, ya iya bayarwa. Ashe dole sai mun tashi mun shigar da gyara a ko'ina. Tsarin karatuttukanmu, tsarin makarantunmu, dole a shigar da addini, a ba shi muhimmanci sama da komai, a shigar da kyakkyawar tarbiyya, a ba ta muhimmanci sama da komai, a sa ido akan waɗanda za su koyar da 'ya'yanmu domin a samu kyakkyawar tarbiyya, domin a samu gina al'umma. Amma idan ba haka za a yi ba, to ana gini ne akan ruwa, ana gini ne wasu suna rushewa. Dole ne mahukunta su sani cewa sai ana hukunta masu laifi, wasu daga waje suna gani suna ji. Galibi abin da yake faruwa lokacin da za a yi laifi irin wannan, na tabbata kowa ya sani, ba wannan ne farau ba. Kafin wannan an yi ire-iren waɗannan. Za a sace yara ƙanana, a je a kashe su, a kama makashin, a nuna wa al'umma, ya yi jawabi tiryan-tiryan ga yadda laifinsa ya fara har ya kai ƙarshe. Ya je ya nuna inda ya kai abin da ya yi wa kisan gilla ya binne. Haka za a tono shi, haka za a zo bayan an gama nunawa, al'umma ta gama la'anta, ta gama ɓacin rai, ta gama fushi, shi kenan daga nan ka daina jin komai. Ba za ka ji cewa to ga mai laifin nan ba an hukunta shi, ga kuma irin hukuncin da ya cancanta an yi masa. Wannan shi yake sawa waɗanda suke tunanin laifi su sani cewa in sun yi ba za su kai labari ba. Amma an kama mutum, an yi faredin ɗinsa, ya fito ya faɗi abubuwan da ya yi tiryan-tiryan, an kai shi kotu, alƙali ya ce yana neman dalili. Waɗannan abubuwa duk da suka gudana na bayanansa da ya gabatar, da ma zuwa ya nuna inda ya yi laifin da yadda ya rufe wanda ya yi laifin, ba su isa ba a gaban alƙali, saboda wata doka ce ba ta Allah ba. Shi alƙali a gurinsa duk wannan ba hujja ba ce. Tana yiwa tilasta shi aka yi, tana yiwa matsa masa aka yi, tana yiwa zare masa ido aka yi. Yanzu yana buƙatar ya ji wani ikirari ne daga bakinsa sabo. Daga lokacin kuma lauyoyi su tsaya masa, saboda abin da za su samu na duniya, su tsaya masa akan kada ka faɗi cewa ka yi laifin. Haka nan da haka da haka shari'a za ta tafi a banza. Wata rana ma sai ka gan shi yana yawo. To ta ina ne za a magance ɓarna? Matuƙar dai waɗanda suke ɓarnan nan ba a hukunta su. In ma an hukunta wanda aka hukunta, al'umma ba ta san mai hukunci, wani hukunci aka yi masa ba. Dole ne yadda ake nuna maɓarnaci sanda ya ɓarnarsa hankalin kowa ya tashi, to haka nan idan ya cancanci wani hukunci kuma a zo a bayyana irin hukuncin da aka yi masa.
Allah cewa yayi in za a yi kisasi ko za a yi haddi, a zo a yi shi gaban mutane, saboda mutane su san cewa wannan ce makomar dukkan wanda zuciyarsa za ta riya masa ya irin wannan laifi. Amma sai aka danne wannan hukunci na Allah, aka ce ɗan adam ne zai tsara maka yadda za ka yi hukuncin, shi kuma yana cike da san zuciya da san duniya da rashin gaskiya. Matuƙar ba a gyara wannan ba, to babu shakka al'amarinmu zai ci gaba da taɓarɓarewa. Allah ka kiyashe mu. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نبرأ إليك مما فعل السفهاء منا ويفعلون. اللهم إنا نبرأ إليك مما يفعل السفهاء منا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم من أرادنا وسائر المسلمين بسوء وشر وكيد فاردد كيده في نهره، واجعل تدميره في تدميره، واجعل عاقبته سوءا وهلاكا ودمارا. اللهم اجعل هلكاته في حركاته. اللهم ول خيارنا، ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.